Ɗan Fulani aka bashi anti aircraft sabuwa full, ana cewa za ka iya harbin jirgin sama yanzu yanzun nan.
To kana iya halbo jirgi da haka, Ibro?
Iya, mun saba.
Kambala. Kambala. Amma bindiga ga babbar bindiga ce, Ibro.
Ya ce ai ba yanzu na fara ba. Ai dama muna harbowa, wancan ma da an muka harbo shi na soja ne na harbo shi.
Jirgin Najeriya kwara uku mun ka kado da wangana.
Kambala. To amma dai jirgi yanzu ya gitto maku, Ibro, ai ko a'a?
Yanzu nan wai.
Eh, in jirgi ya gitto maku. Ba babu. Haka kun kai kun ka kado wannan jirgin kenan.
Wannan mai surin ba.
Kambala.
Wannan roko roko wannan an kai haka gabas.
Eh.
A haka mun haka shi.
Babu.
Za ka ji kwanan nan har gwamna yana ta magana, ko gwamnan Borno yana ta magana a ceci wannan al'umma, irin harin da ake kaiwa, don dai kawai ana rurrufawa ne, amma irin harin da ake kaiwa ana ƙarar da sojoji, ana ɗaukar rayuwarsu, akwai ban tsoro ƙwarai da gaske.
Matsalar rashin tsaro da take ci gaba da addabar yankin arewacin Najeriya, musamman a 'yan kwanakin nan da matsalar ƙungiyar Ba Boko take nema ta dawo sabuwa, wanda aka ji gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum yana kokawa da yadda yake zargin cewa wasu ma daga cikin jami'an tsaro suna da hannu a wannan lamari, wanda su ne suke ba waɗannan ɓata gari bayanan sirri da ake cin galaba akan jami'an tsaron Najeriya. Malaman addini da masu faɗa aji na ci gaba da kira ga manyan arewa da ma mahukunta wannan ƙasa ta mu Najeriya ta ɗaukan matakin gaggawa domin kawo ƙarshen wannan matsala ta ta'azzara ta kai inda ma ba yi tsammani ba.
Kuma a sa ta addu'a, tana cikin yanayi mai wahala, tana cikin yanayi da muna ganin kaman yanayin rashin aminci ya ragu ƙwarai. Yanzu matsalar rashin aminci musamman a North East, a ƙasan Borno da mahaza Borno, yana neman ya dawo yanayin da ƙasar ta sami kanta a 2014. Da yake duk mun manta, ka san kafin 2015 har wasu local governments ma 'yan ta'adda sun ƙwace, sun koma ƙarƙashin mulkinsu, sun zama su suke tasarrufi da su. To an zo an fita daga wannan yanayin da taimakon Allah da tsayawan jami'an tsaro da hukuma. To yanzu kuma yanayin yana neman ya koma. Ba shakka a nan Northwest wasu sassa, wasu wurare aminci ya ƙaru fiye da yanda yake a baya. Yanzu an ɗan sami aminci a wasu wurare kamar a jihar Kaduna wasu sassanta, ko da yake mutanen wuraren su Zamfara da sauransu suna ganin cewa an faɗi cewa an sami illan banditry ya ragu, suna ganin ba gaskiya ba ne. Amma mu dai a analysis ɗinmu na zahiri, abin da muke gani, matsalan banditry ya ragu yanzu. Ya ragu, ko da yake raguwan a wasu wurare ne, amma dai ya ragu bisura ama. Amma matsalar Boko Haram kuma tana neman ta yi kamarin da ta fi ƙarfin. Zaka ji kwanan nan har gwamna yana ta magana, ko gwamnan Borno yana ta magana a ceci wannan al'umma, irin harin da ake kaiwa, don dai kawai ana rurrufawa ne, amma irin harin da ake kaiwa ana ƙarar da sojoji, ana ɗaukar rayuwarsu, akwai ban tsoro ƙwarai da gaske. Wanda kuma gaskiya abu ne da ya wajaba al'umma, kamar yadda nace, alhazai su sa ƙasa addu'a ƙwarai da gaske, kuma al'umma su ci gaba da kira, domin yawanci abin da yasa kake jin ana shiru, galiban ɗan adam in ka ji yayi shiru a irin waɗannan abubuwan, to yawanci saboda tsananin lalacewa ne, irin har ya kai ga an saba da abin har ba a jin girmansa. To kuma dama yawanci alama ne na al'ummu wanda suke koma baya. In abu ya taso suna nan za su tashi kaman kumfa, amma da abin ya kwana biyu uku sai ya bi jikinsu, sai su saba da shi, sai ya zama ba su jinsa wani abu. To lallai dai a ƙasa na buƙatar addu'a ƙwarai da gaske. Ana cikin yanayi, matsanancin yanayi ƙwarai a wannan fuskan na tsaro. Allah Ubangiji ya gyara mana da sauran abubuwa. Ni ba zan iya wani takwimi ba, kamar yadda kullum nake faɗi, ba zan iya takwimin an yi kaza daidai ne ko kaza ba daidai ba ne, amma dai abin da muke gani a aikace shine al'umman ƙasar mu suna buƙatan addu'a, ƙasar tana buƙatan addu'a ƙwarai da gaske. To kuma waɗannan su ne bigirori. Yana daga cikin alaman taɓewa mutum ya jira sai an biya shi zai yi wa ƙasansa addu'a. Ya ce yana jira ai shi ya biya wa kansa, ba biyan masa aka yi ba, ba gwamnati ta biya masa ba, ba saboda haka ba ruwan shi da yi wa ƙasa addu'a. Wannan wato alaman jahilci ne da alaman taɓewa. Ya kamata mu gane cewa yi wa ƙasa addu'a yi wa kai ne. Don haka mu yi ƙoƙari Mu sanya ƙasarmu a cikin addu'a da al'umman musulmi gaba ɗaya, da al'umman musulmi gaba ɗaya na duniya. Ƙasashen musulmi suna cikin yanayi mawuyaci ƙwarai da gaske da dama daga ƙasashen musulmi. Ana ta siyasa, wai shugaban America ya je yana gaya wa shugaban South Africa cewa wai a ƙasansa ana ittihad ɗin farare, wai har yana da bakin shi da ya goyo Isra'ila a bayansa. Shi da ko ban san waye goya wani ba gaskiya, ba za ka san Isra'ilar ce ta goya shi ko shi ya goya ta ba. To ɗayansu dai ya goya ɗaya, ko wakatala Dawudu Jaluta, ɗayansu ya goya ɗaya, ɗaya ya goya ɗaya. Suna shahadantar da kisan mai uwa da wabi ake cewa ko menene, kisan ƙare dangi ga al'umman Falasɗin da goyon bayan shugabannin ƙasashen musulmi ɗin, goyon baya ko a aikace ko a faɗance, abin da a tarihin ɗan adam ba a taɓa yi ba suna aikatawa. Kowa yana kallo ya yi shiru, wai amma shine yake gaya wa wani shugaban ƙasa wai shine yake kare haƙƙin ɗan adam, wai har ya isa yana gaya wa wani wai ana wai cutar da wasu al'umma wanda sun fi kowa arziki. Yanzu in ka je South Africa, wanda ya fi kowa arziki har yanzu a South Africa Turawan ne, daga su sai mutanen Asia. Baƙaƙen masu ƙasan su ne koma baya a cikin komai. Ba ina son binciken menene ya kawo haka ba, amma dai haka ne yanzu haka a ƙasan. Ana rayuwa ne rayuwa kamar tabakiya, kamar yadda ake yanzu a Najeriya tsakanin kudu da arewa. To haka baƙaƙen fata da fararen fata suke a South Africa. Sana'o'i da ilimi da bincike da sauransu Turawan sun riƙe, noma da gonaki Asian sun riƙe, su baƙaƙen suna nan an bar su, su ne 'yan ƙwadugo masu ƙasan. Ba amma wai a haka ne ake faɗin wai cewa wai ana ittihadin su. Abubuwan dai Allah ya kyauta.
Abin da ya haifar da haka son zuciya da munafunci da cin amana. Abu uku ne: son zuciya, munafunci, cin amana. To amma ukun nan in kana yin su kana jin daɗi. Wallahi a cikin ukun nan ba su same ka ba, a ciki biyu za su same ka. Idan biyu ba su same ka ba, a ciki ɗaya same ka, amma ba kai suka tsallake wannan ukun ba. In an bar su suna cin mutuncin mutane. Yanzu yanzun nan a wayata na buɗe. Ɗan Fulani aka bashi anti aircraft sabuwa full, ana cewa za ka iya harbin jirgin sama yanzu yanzun nan. In ka gama interview nan ma zan nuna maka. Ya ce ai ba yanzu na fara ba. Ai dama muna harbowa, wancan ma da an muka harbo shi na soja ne na harbo shi. Wannan kuma yanzu in ya zo wucewa ya ce duk jirgin da zai wuce a yanzu zan iya ɓaro shi. Sabuwa full, an daina maganar machine gun, an daina maganar wace AK-47, an daina maganar gun truck, yanzu an daina maganar drone, yanzu an shiga zancen anti-aircraft. Idan kuma munafunci suke gani alheri ne, tun farkon shekarar farko ta Buhari, ina jin yana da wata ɗaya ko biyu, aka kama wani ɗan Fulani kidnapper, ana hira da shi yana dariya da confidence har da zagi, yana cewa matsiyata ba in an taɓa manya suna guduwa Abuja ba, billahi allazi la ilaha illa huwa sai mun bi tsar Abuja mun ci ubansu. Shekara 9 muna tare da Mejo Hamza Al-Mustapha, ku tambaye shi. Na ce muna cikin masifa Mejo, kaga ɗan ƙauye ɗan Fulani ya zo yana cika baki wai sun bar ma fashi a daji, sun ma bar kidnapping a cikin gida, yanzu ma sun daina bin jihohi, Abuja za su biyo mutane su ci uban mutane. To kun ba ku yi maganin abun ba, kuma sai kun ci uban ku. In kuna ganin kamar akan talaka take, a'a ai an yi wa gwamna, a'a ai an yi wa sarki, a'a ai an yi wa sojoji, a'a ai an yi wa defense ko Kaduna ne suka je suka kai hari. Saboda haka me rage yanzu a nan ɗin ma ai sun shigo suka fasa prison ko? To shikenan, idan ku kuka bar su, su ba za su bar ku ba. Ai sun gama da talaka, ai ba ruwansu da talaka. Saboda haka idan ana yi ne don mugunta ko don keta ko don son kai ko don biyan buƙata, akwai ranar ƙin dillanci. Ban sani ba, don ba za a yi ba. In ka faɗa ma ba za a yi ba. Saboda haka me amfanin faɗa? Sun fi ka sanin akwai mafitar. Idan kuma da gaske suke yi, Dan Allah dan Annabi, Hamza Al-Mustapha zaka ce bai san Najeriya ba? An kira shi an masa tayin zo ka taimakawa ƙasarka? Dan da gaske in ana yi din, in an sa shi ba zai yi ba? Shi ba ɗan Najeriya ba ne? Ba shi da kishin Najeriya ne? Bai san haka security ba? An sa shi? Don Allah dakata. Ba zancen sai da motoci muke yi ba, zancen security muke yi. Inda gaske ake yi, zaka ce Abba Kyari bai san harkar tsaro ba? Abba Kyari ta kai fagen in an ce Abba Kyari zai fito, duk ɗan Fulani duk bandit ɓoya yake yi. Amma saboda ba a so a yi, saboda shugabannin arewa mutanen banza sun lalace, matsiyata, mahasada, makiya, marasa son juna, suna kallo Abba Kyari har yanzu yana ɗaure, kuma akan laifin da bai yi ba, kuma ɗan arewa ne ya kaga mar, kuma aka yadda, kuma 'yan arewa suka yi shiru. Sannan kuma wa'annan sarakunan namu da malaman ƙaryan namu da gemun banzansu da 'yan siyasan mu munafukai da suka zo suka haɗu, aka zo wai har yau ba mai magana akan Abba Kyari. Amma da yake Allah ya tsine wa 'yan majalisar albarka, makaɗi aka kashe, mawaƙi ɗan ƙwaya a Lagos, yaro ƙarami, har majalisar tarayya aka zo aka yi zama na musamman. Ba da daɗewa ba, ko sati 2 ba a yi ba, aka kama wani VDM, wani menene, duk Very Dark Man. Najeriya ta kamar za ta tashi. Kwana ɗaya bai yi na biyu ba sai da aka sako shi. Amma munafukan 'yan arewa, lalatattun sarakuna, maciya amanan malamai, yau ka ga Abba Kyari ba mai wanda yake magana a kansa. Sannan a nan aka kama Professor Yusuf Usman, aka kulle shi, ba wani ɗan arewa ko wani babba ko wani mai mukamin gwamnati ko ɗan majalisa da ya fito yake magana akan 'yan arewa. Yau duk kisan da za ka yi wa ɗan arewa, kwanan da aka kare shi mana yara sun da daga farauta, duk shaida sun nuna cewa ba 'yan iska ba ne, ba 'yan daba ba ne, gida za su tafi da azumi, aka yi ragarga da su. Ba wani ɗan iska a arewa da ya fito ya yi haushi, sai 'yan ƙananan yara ne, 'yan midiya matasa suka fito suke Allah wadai ban yarda ba. Me za ka yi da wannan mutanen?
A ƙarshe muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu da suke ci gaba da addabar al'ummar arewacin Najeriya, har ma da ba mu zaman lafiya mai ɗorewa a tsakaninmu.